Malam, to malam ko da ya zagaya bayi ne. Har yanzu ya ƙi fitowa wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Haladu ne.
Allah zagaya.
Eh, Allah sarki.
Zan shiga bayi.
Barka dai.
Yawa.
Barka dai zuwa.
Eh, madalla.
Barka dai.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
An fito lafiya?
Lafiya lau.
To.
Lafiya dai ko?
Wallahi ma wani saƙo ne na zo da shi, gagarumin bayani. Baƙi akai a garin nan.
Saboda Allah.
Wallahi kai ka ga yarinyar ka kake kyakkyawa kuwa?
Mata ne?
Kai, mace ce. Ai na gama ta aure.
Kamar ya?
Wallahi na gama ta aure, kyakkyawa fa. Yanzu abin da zai faru, ta ce mun a gidan mai gari ta sauka. To kamata mu je mu samu mai gari sai a ba mu su mu koyar da su. Kaga in ɗaya ta ɗaya karatunta, ni kuma sai na aure ta.
Kwarai. Kuma abin da ya faɗo mana kan kenan. Mu je sai mu nemi izini. Ba mu ita mu ba ta karatu. Ko ba haka ba ne? Ka kai na ibi ne, ni malami ne. Yawa.
To na ibi jahili ne?
Ban ce ba. Ka zo zan same ka tunda ta ƙofar gidan naka zan wuce. Sai ma sallama in watsa ruwa.
To ba damuwa, a fito lafiya.
Yawa.
A fito lafiya.
Yawa.
Haka malam, gashi na gashin shi amma sai
Wai zai aure ta. Allah na tuba. Ni da zan ba da karatun. Ai ni zan dafe ta.
Allah ya taimake ka.
A mana an san shigowa.
Shigo.
Barka da aiki.
Alhamdulillah.
Sannan ku da aiki.
Madalla.
Allah ya taimake ka. Wasu baƙi ne jiya muka haɗu da su. To shine ta bayani ta ce ai a wajenka ta sauka.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, na ji daɗin zuwan ku na'ibi, da kuma a kan wala kun samu shigowa ga maganar da an faɗa mun ta koyar da su. Bakin nan namu da muka samu. To alhamdulillah, na ji daɗin haka kuma na ba da dama a koya musu.
Akwai uzuri kuma mu hakkinmu ne a wannan gari, duk inda aka yi baki ko ɗan gari ba za mu bari ya shiga wuta ba ta kan rashin ilimi. Kamar yadda kai bincike ka gane cewa yaran babu karatu ko na sallah.
Eh, tabbas.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne, dan da muka haɗu da ita na mata ɗan wani tambayoyi da larabci na ga bata ba da amsa ba. Sai na gane cewa to gaskiya akwai matsalar karatu a kanta.
Ba mu su mu ba su karatu. Za mu bari su shiga wuta ne?
A ba zai yi Ba zai yi ba.
ba za mu bari ba.
Ba zai yi ba.
Da yake na dai haɗu da ita, to matan biyu ne ko ko ɗaya ce?
Mace ɗaya ce sai namiji.
Mace ɗaya namiji?
Eh.
Kaga malam yakan riƙe namiji, ni na riƙe mace.
To a shi karatu karatu ne, mace ko namiji. Ilimi na da gefe ne?
A babu.
To.
Sai dai a tsakaninmu ne ai.
To a turo mana da su idan Allah kai mu yamma.
To shi kenan.
Eh,
Zan tura masu zuwa anjima.
Yawa, to shi ne muka zo a ba mu izini.
To haka dan ayya, kuna ƙoƙari malam, kuna ƙoƙari wallahi.
Da yake ma yanzu ma muna ƙoƙarin yin jaraba, muka ce to kaga in suka zo sai a yi jaraba da su ai ko.
Karatun nasu zai fi zafi saboda su ba dare ba rana.
Ba dare ba rana.
Ba dare ba rana.
Hakan yayi daidai.
Ba damuwa. Ba matsala.
Ranka ya daɗe, in suka zo su nemi na'ibi.
Eh, to na yi A kama akram Allah kenan.
Eh, a nemi na'ibi.
To bari mu karisa.
To.
Bari mu karisa. Madalla. Yawa.
Allah ya taimake ka. Ai.
Na ka ci ubanka.
Kai kaga hanya ta ɗauke gaba ɗaya, ko gittawan yara babu. Ina ga abin da ya fi dacewa ko in sallama zan yi da kaina ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah ma dai sai na. Yau, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Madalla.
Assalamu alaikum. Ah, Alhaji.
Ah, Allah taimake ka. Allah taimake mai gari.
Barka da wuni.
Allah taimake mai gari.
Lafiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Allah taimake mai gari. Allah taimake mai gari. Yawa yawa. Eh, insha Allah.
Alhaji, ana ta fama da jama'a mu.
Ai Allah taimake ga mai gari, wannan ba komai ba ne illa yi wa kai ne. Ai duk abin da kaga muna yi wa kai ne.
Gaskiya. Wani zai hana dan hito ko takara wannan a nan gefen?
Kai ƙaramin kujera haka wajejen mu, saboda ire-iren ku wajejen mu muna da amfani da wasu abubuwa da ake ta yi. In ba da ire-iren ku ba, ba za mu samu irin abubuwan ake so ba.
Ah, Allah taimaki mai gari. Ni nan da kake gani, duk irin wata gudunmawa da nake yi da taimakawa marayu da marasa ƙarfi da zawarawa da 'yan mata, kai har da magidantan waɗanda suke da buƙata, ina yi ne ba don komai ba, ba wai don in nemi wani mukami na a siyasance ba ko kuma wata kujera a'a a gwamnatance ba. A'a, ina yin duk abin da kaga ina yi da dukiyata da Allah ya hore mu, ina yi ne fi sabilillahi. Kuma abin da nake so da kai da ma sauran jama'a, ba abin da nake buƙata a gurin ku illa addu'a. Ba ina yi ba ne don wata manufa ta siyasa ko wata manufa na wani abu da nake da muradi in nema. Hasali ma ni wata kujera ta siyasa ba na buƙatar ta. Duk abin da kaga ina yi, ina yi ne domin Allah. Allah ne ya hore mun, ni kuma nake yi. Kuma kar ka manta mai gari, duk mutumin da kaga yana irin wannan dukiyarsa, to alhamdulillah, ba abin da ke buƙata sai addu'a. Kuma ni ma ba yin kaina ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ne ya lamunce mu.
Wannan gaskiya
Don Allah ya baka, kai maka ba da, to ba ƙaramin abin godiya ba ne a gare shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka wannan maganar a jingine ta, mai gari. Wato abin da ke tafi da ni, kamar kullum kuma kamar yadda aka saba, magana ce ta taso, tuna ka dai san a daidai irin wannan lokacin ne nake fitar da zakka.
Gaskiya ne. Okay, magana zakka ce ta hita.
Kwarai da gaske. To shi yasa na ce bari in zo in same ka in sanar da kai cewa in Allah da in na koma zan turo da zakka a kawo, kuma a yi daidai yadda ya kamata, a yadda kake yi ɗin nan, masarauta ta yi yadda kowa zai ga kowa ya samu insha Allah.
Ne, Alhaji. To abin da a shawara, Alhaji, yanzu a shi makarantar Malam Mati, ina tunanin cewa sun ya dan abubuwa sun karu. Shi ya kamata a ce a je a hannun ta abu nan, duk shi sa abin da ya kamata a yi.
To.
Shi ya kamata a yi.
To kuma gaskiya kai ma ka zo da uzuri babba.
Yawwa, shine.
Abin da yake faruwa, in Allah da tunna haka ne, dama ni abin da yasa a matsayinka na mai gari, shi yasa kake ganin nake ƙara girmama ka, duk abin da ya zo a ce ya fito daga gurin mai gari, saboda na san ba wani handama da babakiri da kake, kamar yadda ni zan je in yi, kai ma kake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma tunda ka zo da wannan shawarar, in Allah ya yarda, kaga daga nan gurin ka, ina ga ko gida ba zan je ba.
Yawwa.
Eh, zan je in samu Malam Mati, in je in gan shi, in ga makarantar, sannan in tafi da ita wannan zakka in bashi, shi ya san duk yadda ya kamata ya yi shi. Gashi malami, gashi kuma sun karu wajen shi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. To babu damuwa, mai gari. Eh, Allah ya taimake mai gari. To mai gari, da ba dan kada a ce na dan yi ko kuma dai
Ba matsala dai.
Eh, bai kama
Abin da kenan zan ja wurin malamin ai.
Kar ka damu, in Allah da kai masa saƙon kai na nan zuwa.
Ba matsala.
Eh, saƙon ka na nan zuwa. A gaida iyalan. Eh, a gaida iyalan. Nagode.
Yawwa.
Masha Allah.
Wai saboda Allah, a dinga shanya a tsakar gida, kai ta buga ruwa. Ne haka? Ita ma ta kama hanya ta je anguwa, ta kai yamma. Yanzu da Allah ya sa ba mutu kasuwa na ci abinci ba, shikenan na shiga ku da yunwa. Adamu!
Na'am.
Fito daga ɗakin nan kama ɗan iska, kullum sai bacci ba sana'a. Adamu! Ɗan iska, kullum kana kwance a ɗaki, ba fari da baki. Ka kuma ka shiga cikin wa kake ji. Kana ya!
To baba, ga nan.
Shege. Ka bacci, ɗan iska, ba fari bare baki.
Allah baba, yunwa nake ji.
Sai ka ci uban ka yi, idan maman taka ta dawo. Ka ce mata ni da zan kwana a gida ba, zan kwana makaranta, ina da karatu mai tsayi.
To kuma abincin daren fa?
Wata ci ubanku.
A. Sani to baba. Za sai mun zo makaranta, mu ma can za mu kwana.
Kai, ka zo da kuɗin satin ka ne ko? Ka zo da shi ko baka zo da shi ba?
Ba zo da shi ba.
To amma haka jiya ma ka zo ka ce baka zo da kuɗin sati ba, kai ka ba da jiya.
Na ba da
Yawwa. Wayannan su ne sabbin ɗalibai da muka Mun ku da zuwa.
.
Ku yi haƙuri, yanzu malam zai iso in Allah ya yarda. Ya haƙuri. Yawwa. Ya haƙuri, ai in Allah ya yarda. Karatu nan kamar kun haɗiya ne. Haɗiya karatu ake. Barka da zuwa, malam. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa, malam. Addu'a ake, addu'a. Amin malam. Amin amin.